Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Zahraddeen, barka da aiki.
Barka dai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mu kan muna bibiyar shiri, ina jin shirin rayuwar ɗan adam tun daga ran da aka fara ƙirƙirar shirin rayuwar ɗan adam shekara kusan 9 baya.
Alhamdulillah.
Tun daga Dr. Hadi Musa. Mu mun ji shawara, ina bibiyar malam a shirin sa na rayuwar ɗan adam, ina bibiyar sa Arewa Radio, ina bibiyar sa a Freedom Radio shirin mata in ba ku. Mun samu gudunmawa kuma mun karɓa. Mun tsinci kanmu cikin jarrabawa, ya gaya mana ko mu suwaye mata da irin ƙalubalen mu kuma mun karɓa. Ina da ƙananan shekaru, ban shekara 20 ba na yi aure, ban shekara 1 da miji ba yake jinya. Muke ɗaukan shawarwari da gudunmawar da malamai suke bamu da tarbiyyar da iyayenmu suka bamu. Muka zauna da mazajenmu lafiya, muka yi musu biyayya, muka ci jarrabawar da Allah ya yi mana. Na rabu da mijina a kwanaki 10 nan da suka wuce. Ya rasu. Ban taɓa faɗa wani ƙalubalen da nake ciki da halin rayuwar da na tsinci kaina ba. Na zame masa mace uwa, mace ƙawa, mace abokiyar shawara, mace abokiyar gaya wa damuwa. Ma duk abin da ya gaya min sai na kama na mafita. Ba na faɗi haka don alfahari ba, sai don gudunmawar da malamai suke bamu kuma muka ɗauka, muka yi aiki da abin da muka ji. Mun gode da shawarwari, muna fatan Allah ya ba mu iko cinye dukkan jarrabawar da muka tsinci kanmu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da ƙwarin gwiwa. Kuma ina buƙatar shawara saboda ina tsananin damuwa. Ya ɗauke ni a matsayin mace irin maza ɗaya tamkar da duka da ba a samun miji irin su sai wanda Allah ya bawa.
Allah ya ji kansa.
Na yi aiki na na mace, ya yi aikinsa namiji. Ina kukan na yi rashin miji ɗaya tamkar da duka. Muna fatan malam zai ci gaba da bamu shawarwari don mu jure irin jarabawar da muke a halin yanzu. Ban shekara 30 ba, ina da yara uku, ina cikin damuwa, ina buƙatar shawara da taimako. Duk da dai ban ga saƙon ta'aziyar ka ko ta text message ba, matan Lami da ce daga gaya.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban san ya rasu ba.
Wallahi ya rasu. Yau kwana 11 kenan.
Allahu akbar. Wallahi ba labari. Hai, Ubangiji Allah ya gafarta mishi.
Amin ya Wallahi an ce iyayensa, danginsa, ana aga matarsa, aga matarsa, mun ci jarabawa, an ce matan Lami da ko a lahira ruwan alkausara sai an bada mai sanyi.
Allah ya gafarta mishi. Za mu yi To Allah Ubangiji ya fi mishi, Allah ya fi masa.
Amin.
Allah ya fi masa, Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa. A madadin masu sauraro duka mune miki
Wallahi abokina ne, tare muka yi karatu da shi.
Allahu akbar.
Wallahi ban sani ba, yana kira na a waya ya ce min ga iyalinsa, saboda wannan shirin baya wuce shi. Wallahi ban san ya rasu ba malam.
Allah ya gafarta masa.
Allah Ubangiji ya gafarta
A madadin dandalin masu sauraro mune miki ta'aziyya da kuma addu'ar Allah ya gafarta masa.
muna mika ta'aziyya Yanzu test ɗin kawai na gani don girman Allah a ɗaga wayar, shine dalilin da yasa na ɗaga.
To wannan kuma maganar ki kuma ta ba wa maganar mai wayar ƙarshe amsa.
Allah ya ji kan Lamido, Allah ya gafarta
Wato kin ga da yawan mata ku saka wannan, ba ku san tsawon rayuwar da Allah ya rubuta za ku yi da mazajen ku ba. So kada ku ɗauka rashin wani abu daga gurinsu ƙarshen rayuwa ne. Ku saka wa ku ƙarfafi zuciyoyinku. Ku gane idan sun tafi kuna da za ku iya samun wata rayuwar. Ga shi dai yarinya mai ƙananan shekarun da bata kai wacce ta yi waya ba, amma ta fuskanci rayuwa kuma ta karɓi responsibility. Shi responsibility ɗaukan nauyi. Ta koya kuma da sa ran 'ya'yanta za su koya, kuma muna mata kyakkyawan zaton Allah zai ba ta wata rayuwar mai kyau.
Insha Allah.
Kada ki koka wa Allah, kada ki komai, duk abin da ya faru ya sani. Kada ki kai ƙararsa gurin bayansa. Sannan shawara kuma ki zama committed. Ki fara tunanin neman abin yi da yadda za ki tafi da rayuwa. Kada ki ƙara tunanin wani da zai zo ya tallafi rayuwarki. Da abin da ya zo zai zama miki riba ƙafa, wai kura ta tsinci gyare. Amma idan kin hango ga wane ga wane, za ku samu saɓani mai zurfi kuma ba za su iya ba. Da yawan maza mata yadda muka faɗa a analysis ɗinmu suna ɗora wa raƙumi kayan jaki. Suna ɗora jaki kayan raƙumi. Mazan ku dan sunansa namiji wallahi ba komai zai iya ɗauka ba a ƙwaƙwalwa da samu da kuma hankalinsa. To ki gane me zai iya yi ki karɓa. Ga dai yarinya nan ta ba da